Saurara ga shirin kuji.
Duniyar mu a yau.
Kowa ya kama fure.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Ma Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Rashid Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin, kuma ina tare da abokin aiki wanda za mu kawo muku wannan shiri tare.
Bala Nasir, jama'a assalamu alaikum.
To haka zalika tuni bakonmu ya iso, kuma zan yi ba bako ba ne, Malam Ali Dan Abba, barka da shigowa malam.
To barka ka dai hajiya.
Kuma maudu'in da za mu tattauna a kansa, za mu tattauna ne kan makarantun koyar da zamantakewa na irin rawar da su za su taka ko kuma suke takawa wajen samar da tarbiyyar al'umma. Kuma muna dakon da ya rago bakin namu, amma kafin zuwan su za mu fara da malam, domin a yanzu ana ganin batun al'amura na taɓarɓarewar zamantakewa ta iyali, musamman na nan Hausawa kuma musulmai, ma iya cewa abin ya kai ko kuma tura ta kai bango malam. Kuma ana ganin cewa ya kamata wannan al'umma ta zauna ta yi wa kanta karatun ta nutsu. Kuma shi ya sa za ka ga wasu da dama, musamman malamai na ɓangaren addinin musulunci, suka fara yunƙuri na buɗe makarantu na wato gyara zamantakewa aure, wanda yawanci wanda suke 'yan mata suke shirin aure suke samun dama su je sai fom, su biya, su rijista, su wato samu ƙwarewa akan harkar zamantakewar. Kuma ganin dai wannan abin ya saka ita ma hukumar Hisba ta nan jihar Kano ta yi yunkuri a kwana-kwanan nan cewa za ta wato buɗe makaranta ta wannan gyaran zamantakewa ta mata, kuma a nan gaba za su dubi yiwuwar buɗe ta maza. To zan so in ji ya ka kalli wannan matsala ta taɓarɓarewar zamantakewa gaba ɗaya ta al'ummarmu, kana wanne bakin zare ya kamata a fara kamowa, yadda dai cewa gashi yanzu an fara tunanin a buɗe makarantun. Buɗe makarantun idan an buɗe shi ne maslaha ko kuma akwai wasu tsare-tsare? Amma zan fara baka dama ka yi shimfiɗa, sai kuma waɗannan tambayoyin su biyo baya malam.
No. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هكا إنما ما saurari sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To al'amari na batun buɗe makarantu, musamman makarantu na koyar da zamantakewa. Alal hakika duk inda aka ji makaranta, wato wuri ne wanda za a ce an yi shi domin samar da ilimi. Idan ku aka ce ilimi, to kuma babban lamari ne. Duk abin da aka ce koyarwa za a yi, ballanta na abin da ake kira ilmin nafi, ilimi wanda yake mai amfani. Domin ita zamantakewa wannan wata aba ce wadda take da ijtima'iyya, tana tara wata irin al'umma, watakila daga kan mutane biyu suna iya kaiwa uku, suna iya kaiwa fiye da haka, wato a samu wani adadi mai yawa. To idan ku za a zo a haɗa al'umma mai yawan gaske, to dole a tafi da ita akan tsari, kowa ya san huruminsa, kuma kowa ya gane haƙƙin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, sai kuma a yi zamantakewa sai ta zamanto ta ladar wala dirar, babu cuta babu cutarwa, ba zan kware ka ba, ba zan kware ki ba, ba za ki kware ni ba, ba zai cutar da ni ba. To ba za a iya samun haka ba, dole sai tukunna an samu wayewa, an samu ilimi. Shi kuma ilimi dama baya samuwa sai da tarbiyya. Idan babu tarbiyya, duk yawan karatun da kake da shi, to gaba ɗaya sai ga gaba ta ƙarƙashin ƙasa, saboda haka an zare ka gaba gida, sai ga tamkar ma mutum ma babu ilimin tare da shi, saboda mai bai samu tarbiyya, bai ginu akan abin da ya kamata a ce ya ginu ba. To idan an ce a buɗe makaranta ko a karantar, to alal hakika za mu ce muna farin ciki, kuma abu ne wanda yake mai kyau a karantar da mutane, a ilmantar da su, a wayar musu da kai, a faɗakar da su rayuwarsu ga yadda za ta gudana, kuma a ci gaba da gudanarwa ɗin nan ta hanyar da babu wannan cutarwa, domin me a samu zaman lafiya tsakanin al'umma. To amma daga yanda ni na lura da ire-iren su waɗannan makarantu da a yanzu aka tsare su ko yanzu ake ƙoƙarin a ga cewa an kakkafa su, kuma da irin yanda watakila wasu suka fara wasu ɗan lokuta ne kamar wanda za a kira su a dirasa a larabce ko wata naduwa, Wanda yake misali a turance ana iya kira cewa wani presentation ne haka za a zo a bayar, ko wata mukala za a zo a yi, ko wani workshop ne, ko wata seminar ce ake son a bayar. Domin ba makaranta ce wadda za a ce ta ɗauki wasu adadin shekaru ko wani dogon lokaci da ake buƙatar cewar a zo a yi, yanzu an gama aji ɗaya an shiga aji na biyu, ko watakila an shafe shekara 2 ko shekara 3. To wani abu ne takaitacce dai, bi ma'ana wanda ake ƙoƙarin dai kawai a ɗan wayar maka da kai. To da yawa kuma harkar zamantakewar ta fi kasancewa akan ma'aurata. Yarinya ta taho yanzu ɗan lokaci kaɗan ya rage mata, watakila wata 1 wata 2 za ta yi aure ko 'yan satuttuka, to sai ta shiga wannan makarantar. Domin me? A ɗan ba ta wayewar yadda za ta tallafi miji, da yadda za ta tarere shi, yadda za ta ba shi kulawa. Kila ma ba ma shi shi kadai ba, ƴaƴan da za ta zo su haifa ko waɗanda za ta tarar a gidan ya za ta zauna tare da su, ko a'a watakila iyayensa wannan surukanta ne, ya za a yi ta iya mu'amala tare da su. To duka irin waɗannan abubuwan an yi ƙoƙarin an tsuke su watakila cikin wata 1 ko mako 3. Ake son yanzu a bata wannan abun domin idan ta shiga gidan mijin nan a same ta yanda ake buƙata ras ba tare da wata matsala ba. To in muka kalli shi yanayin lokacin kadai, wato ya kuntata matuƙa ƙwarai da gaske. Ina ma, to da ina ma a ce kenan an faɗa abin. Karantarwar tana da ɗan dogon zango, tana da nisan tafiya, ta yanda mutum har abin zai iya wato shiga jikinsa ya zame masa jiki jini da tsoka. Saboda harkar zamantakewar aure, idan muka duba sau da yawa ma wasu abubuwan ba wai fa karantar da su ba ne. Mu ɗauka ga misali ga tsuntsaye. Idan yanzu soyayya kake son ka ga soyayya zahiranta, ne mata tabaru, ka ga yadda tattabara yake kula da matarsa, yake tarareyarta, yake lallaba ta, hatta fa lokacin da za ta saki kwayaye kana kallon ɗura yake mata, ya ci da ita. Sannan kuma kwannan da za ta zo ta zuba, za ka tarar bayan nata kwancin da take yi kusan ma shi ya fi ƙarfi ma akan wannan kwancin nata. Kuma zai sa ta tafi ta je ta sha iska, shi kansa ya zo ya samu wuri da zo ya zauna, kuma wani bai isa ya zo wurin matan nan tasa ba saboda mai kishin iyalinsa da yake yi. To haka idan ka ɗauki dage yanzu misali, yanzu in yana tafiya matarsa tana bin sa a baya, daidai da ciyawar da take kan hanya idan za ta tare mata hanya sai ya kaɗe ta domin me? Ya ba ta hanya. Malam Bala, ko kai farauta ne? To kaga sai dandana kuma wani bai isa ya tunkaro ta ba. Duk wanda ya tunkare ta to fa sai inda ƙarfin sa ya kare. To idan zaka ɗauka tsuntsaye daban-daban daban ga su nan waɗanda Allah ya sa shi kenan. To idan muka kalla sai malamai suke bayanin cewa wato tsarin gaba ɗayansa fitara ce. Fitaran nan wato halitta ce da Allah yake gina ɗan adam a kansa. Idan ka gina akan wannan tsarin, to zamantakewar auren ku zai zamanto lafiya kalau. Sabanin yanzu da wasu abubuwa ne suka zo suka gurɓata yanayin. Shi yasa kullum idan muka tashi magana nakan kawo mana maganar Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ya ji kansa da rahma, da yake maganar lan yuslih akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Ba yanda za a yi wannan al'ummar ta inganta ta gyara ta zama daidai, to fa face fa sai wanda ya gyara na farkonta. Wato a kalli baya kenan, ya aka yi suka zauna lafiya, ya aka yi ba a samun saki, ya aka yi ake jin su shiru, ya aka yi tunda aka daura auren nan ba a zo an kawo kara ba, shi bai sake ta ba, ita ba ta yi yaji ba. Haka fa wannan zamantakewar a haka yake, zaka ga an zauna lafiya, an yi yaya, an yi jikoki. Watakila abinda ma ake tunani idan aka zo mutumin nan tunda Allah ya bashi dama, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a, Allah ya ce ku aure abin da ya muku daɗi na daga mataye, zaka iya ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai idan ba za ka yi adalci ba sai Allah ya ce to shikenan ka takaita akan ƙwaya ɗaya. Dan me? Dan ka zauna lafiya, kai ma kar ka zo ka cutar da bayan Allah. To waɗannan damar da Allah ya bayar, sai ka ga iyaye kakanni a baya zai wahala ka ga mutum ya yi rayuwarsa da mace ƙwaya ɗaya, biyun nan, ukun nan, hudun nan, haka zai zo ya zuba. To amma ko ba za ka taɓa jin kansu ba, ba za ka taɓa jin hayaniya ba, ba za ka taɓa jin rigingimu ba. To duk me ya kawo wannan? To kaga ashe ya kamata mu yi waiwayen baya, mu kalli wace irin rayuwa suka gina akan ta. To babban rayuwar da suka gina akan ta ce ginuwa akan tsoron Allah. Mutum yana tsoro, ya sa imani a cikin zuciyarsa kuma an gina masa imani.
Imani ya ɗarsu, yana kallon ba zai ɗauko 'yar mutane wahalar da ita ba. Sannan a lokacin da aka zo akan harkar auratayyan nan, batu ne na magana guda biyu. Shi wanda aka ɗauki auren nan aka bashi, an gaya masa ga amana, kuma dama ba shi ake dankawa ba. Ina wakilansa? Iyayensa ne, ba aro ba, ba magana ce ya ga limami a cikin unguwarsu ba, ya ga wani dattijo a unguwarsu, a mai unguwar unguwarsu, bai san gidansu ba, bai san daga wani gari ya zo ba. To kawai sai ka ga cewar iyayen nan nasa da suke zuwa su zo su nema masa auren nan, to su suke karɓo wannan amanar. Sannan a wajen mutumin da tashin hankali ne ba ɗan kaɗan ba a ce ya ci amana. Shi yasa kana kallon iyayen mu, kakanninmu, ko kuɗi ne ka zo ka ba su, akwai canji a ciki, amma a zuwa na cigiyar ina canji, ba za su yadda su kunce su ba da canjin ba. Saboda haka yana nan ya je ya ajiye, ya zuba a leda, sun bi sun dankare ɗaya na manne da ɗan uwansa waɗannan kuɗaɗen, saboda me? Kiyaye amana.
Malam, barin baka wata ba hikaya ba ce, labari ne tabbatacce.
Na. Na babala.
Wani bawan Allah tun lokacin Turawa, wani bature ya bashi ajiyar jaka. Har aka gama mulkin mallaka, Turawa suka tafi, jakar nan tana nan.
Yana ajiye da ita.
Yana ajiye da ita, ina jin bai fi shekara 2 ko 3 bai mutu.
La ilaha illallah.
Ba abin da aka taba a jakar.
Masu shi ba su da nema ba, shi kuma bai amfani da su ba.
Ba su dawo nema ba. Eh, bai duk abin da ke cikin jakar yana nan.
Babbar magana.
Bai fi shekara 3 yanzu da rasuwa ba.
Allahu akbar. To, a yanzu idan ka ɗauko mutumin yanzu, ka ba shi irin wannan ajiyar, ƙarshen ta zai iya ce maka yanzu ya ɗan aru wani abu tukunna ya ɗan fara ɗan sarrafawa, ko yana ganin kasuwancinsa yanzu ya yi baya, ya kamata ya ɗan fara jujjuya kasuwancinsa. To duka akwai irin waɗannan abubuwan sun kawo mana rauni, sun canja mu. To wannan na daga cikin babban illa na kasa dasa wa mutane tsoron Allah cikin zukata, imani a zama da cewar ya fasa zuciyar nan, wanda imanin nan fa kaga yana da ruwa yana raguwa. Hanyar da duwarsa shine yazidu bi ta'a. Idan yanzu yaro ya taso yana biyayya ga Allah, yayi sallah, yana kyautata wa iyaye, yana iya yin sadaka, yana iya ganin girman na gaba da sauransu, da wannan sai Allah sai dinga ƙara masa wannan imanin yana ƙaruwa. Idan ko zuciya ta samu yalwar imani, to komai zai tafi daidai. Shi yasa yau ko da wannan auren yayi yanzu ya zo yana zaune da wannan matar, to ina tabbatar maka da cewar abu ne mawuyaci ya zamanto cewar wannan da ya auro ya zalunce ta, wannan da ya aura ya cutar da ita. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin me? Akwai imani tare da shi. Shi yasa abin da mu muke faɗa, wato dasa wannan tsarin a gidaje ɓangaren iyaye. Iyaye su ne a haƙƙo na su ilmantar da 'ya'yansu, su ba su tarbiyya ta aure. Yaro ya taso a gaban iyayensa, ya taso yana kallon rayuwarsu, ya ga mahaifinsa, ya ga mahaifiyarsa, ba cin mutunci, babu wulakanci, babu kora, babu yaji. To saboda haka kuma sannan gashi nan abubuwa ana ta koyarwa. Ke tashi yi mana shara, ta koyi shara tun yanzu. Amma cikin mako 3 yanzu a makarantar zamantakewa ba zai taɓa yiwa yanzu a koyar da yarinyar nan ta saba da shara ba. Gyaran gado lokaci zuwa lokaci ana cewa jiki ki gyara mun gadon nan. To yanzu ta ɗauki gyaran gadon nan ba shi da wani wahala, domin me? Ya zama jiki, ya zama lazimi a wurinta. Saboda haka ba ta jin yana da wani wahala. To amma a yanzu a cikin mako 3 ko wata 1 ake son yanzu ta saba, balle ta saba ba. Shi ko duk waɗannan abubuwan ana horar da yara a gida domin jikinsu ya saba, ba don komai ba. Ai ba a san ina za a aurar da yarinyar nan ba.
Ko ma an sani.
To domin rayuwa tana sauyawa.
Ko ma an sani. Ƙwarai kuwa.
Domin ana iya kai ta ɗan gidan mai kuɗi ne, yana iya ɗaukan mata wanda zai mata shara, wanda za ta yi mata girki, wanda duk wannan ba burgiya bace ba. Domin cutar da kansu suke galiban irin waɗannan ɗin. To amma sai ya zama na cewar an saki ragamar gabaki ɗaya. To wajibi ne ya zamanto cewar a gida kaga iyaye su kula, su dasa wannan imanin, su dasa tsoron Allah, su ba wa mutum damar da zai zamanto cewar duk abin da zai yi yana tuna Allah, yana iya tuna makomarsa, gobe yaya zai yi. Yanzu abin da idan muka ɗauki su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kusan wannan ginin shi suka dinga yi wa ƴaƴayensu tsoron Allah, imani da su, a samu cikakkiyar tarbiyya domin ya zauna lafiya. Yanzu Nana Fatima ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kanta ta zo take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bata wadda za ta dinga mata aiki, a bata kuyanga, a bata baiwa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta me saboda me aikin gida, ta samu dama ta dinga kulawa da aikace-aikacen gida ita wannan din. Amma manzo Allah me ya bata? Sai bata zikirin Allah, ya ce kawai ta tafi ga abin da za ta dinga yi. Kullum za ta kwanta bacci ta yi tasbihi, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34.
Wannan ya wadatar da ita daga wannan abin da ta zo take nema, domin me? Ya dora ta akan gogayyar da za ta yi, wannan girkin da za ta yi wa mijinta, sharar da za ta yi masa, kulawar da za ta bashi, wannan fa ba ƙaramin lada za ta samu ba. Saboda haka sai aka gina ta akan wannan, sai ta ci gaba. In ka ɗauka Abdullahi dan Umar, wata rana yana ba da labari, gari ya zo ya shiga, ya yi tafiya, kawai sai ya ga makiyayi, yaro ne, yaro ƙarami, sai ya gan shi yana kiwon dabbobi. Da ya gan shi yana kiwon dabbobi sai ya ce, kai yaro zo na. Sai ya ce, sayar man ɗaya daga cikin dabbobin nan naka. Sai ya ce, ya za a sayar maka bayan ba kayana ba ne, ni ma kiwo aka bani. Sai ce kiwo, ya ce in ka koma ka gaya musu mana, ka ce kura ta fauce guda ɗaya daga ciki. Ya ce to Allah fa yana ina. Haka to me ya dasu a cikin zuciyar yaron nan? Kaga tsoron Allah. Wannan ya kasance Abdullahi dan Umar yawanci yana ba da labari da wannan abin da ya faru. Yaro ƙarami amma an dasa masa waɗannan abubuwa. Yara akan janyo su a jiki domin ma sai ka fahimci yadda mu'amalar su take kuma da yadda zaka gina su. Akwai babban malami wanda yake sai zamana cewar yana da makaranta, katafariyar makaranta. Sai ya zamana amma ya fi mu'amala da ɗalibi guda ɗaya. Idan aike ne, in aiki ne, in tambaya ce, in mai, duk ya fi sanye da shi. Waɗannan ɗaliban sai ya zama sun fara samun damuwa a cikin zukatansu. Yaya za a ware wani? Ya da wani kada ake yi?
A fifita shi.
Sai malam yake son yau ya nuna musu menene da zance ya zo kunnensa. Sai ya samu tsuntsaye, sai ya danka kowane ɗalibi guda ɗaya, kai ungo, kai ungo, kai ungo. Sai ya ce kowa ya je yanka wannan tsuntsun nasa inda ba wanda zai gan shi. Saboda haka sai suka tafi har da shi wannan yaran. Da suka je gaba ɗaya duk suka yanka tsuntsayensu, sai ga yaro shi kuma ya zo da tsuntsunsa a hannu. To yanzu a wajen ɗan jarida ina labari yake?
Wajen wanda bai yanka ba.
Wajen wanda bai yanka ba, madalla. To da aka zo shi a gurinsa labari yake.
Saboda shi
Sai aka tambayi yaro, malam ya ce kai yaro ya aka yi baka yanka naka ba? Sai ce malam cewa kai mu yanka inda babu wanda zai gan mu, ni kuma na auna ban ga inda zan je in yi babu wanda zai ganda ba, saboda Allah yana kallo na. Wanda shine dalilin da yasa shi bai yanka nasa ba. To sai malam ya nuna musu cewar to wannan shi yasa ya fifita wannan yaron. To har kullum wannan ginin tsoron Allah shi yafi komai. Idan da za mu takaita akan irin wannan tsarin, wallahi za mu yi mamaki. To amma yanzu an waye gari tunanin kayan alatu, ana batu ne na yaya za a kicire ni ranar biki. To sai ya zama da duk an bar ginin gabaki ɗaya. Yarinya bata san girki ba, bata san shara ba, bata san biyayya ba. Shi kansa yaron abin da yake kallo kawai shikenan, ba a tsara masa ba. Ya dai gano yana so, ya kuma zo ya aura. Wataƙila ya ari waɗannan iyaye a tasha ko a titi, saboda haka ya amfani da su, yanzu ya zo ya auro, ba mai iya masa tsawa, ba mai iya masa faɗa. A wancan lokacin kuma iyayen ma ba za su bari kai nesa da su ba. Duk abin da za ka yi sun ware maka wuri a cikin gida, to kai kana kusa da su. Yanzu wane yaya, me ake ciki? Idan yarinyar nan za ta yi ƙara ɗaya, uban nan yana zuwa kan yewa wannan matar tasa magana, ɗan nan nasa zai watsawa, kai zo ka fita ka ba mu wuri. Me ya faru? Wai akan omo ne, ba zai sai omo, sai ya ce to ga kuɗi je ki saya. Shikenan an warware matsalar. Kuma sai masa faɗa. Idan a unguwa ne yana kusa da shi, gidansa ba zai nesa da shi ba. Saboda haka yana lura, yana sanin me yake faruwa. Kafin ya iya cewar ya yarda ya sake ta, wallahi iyayensa suna da masaniyar duk abin da yake faruwa na rayuwarsu. To wannan sakin ragama da iyayensu kai, wanda su Allah ya dora ma haƙƙinsu tsaya su kula, kamar yadda gashi mun ba da misali daga cikin dabbobi. Ku duba ku gani yadda zai kula matarsa, ya tarere ta, ya bata damar da ya kamata ya bata, kuma ya kare ta, ya kare mata mutuncinta. To ina ga dan adam wanda Allah ya ce duk cikin halittar da yayi bai yi wani gata ko ya fifita wani a cikin halitta fiye da dan adam ba. Wala karramna ya ce bani adam. Allah ya girmama dan adam, ya bashi martaba, ya bashi tunani, ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi ilimi, ya bashi sanin ya kamata. To amma yau an waye gari saboda Allah yanzu shikenan sai a zo a ce tattabara yanzu sai tafi mutum kulawa. To a nan wannan ita ce babban matsalar.
To malam, mu duba yanayin wannan tsari da aka fito da shi na makarantun nan. Mutane ne a daidaikunsu suka fara duba da irin yadda tarbiyyar al'umma
ta tabarbare,
ta shiga tabarbara. Sun yi ƙoƙari a daidai matsayinsu. To amma idan kuma abin ya buɗe, za a riƙa samun tsari daban-daban. Wataƙila ma a riƙa samun Kara kaina tsakaninsu, wannan na jifan wannan, abu ne da zai iya faruwa. Me kake gani maimakon a ce Hizba ta fito da tata, a'a ta samu ta yi shirya tsari wanda turba ce a kanta kowa zai bi, maimakon kowa ya je ya kawo, ma'ana a samar da manhaja ta gaba ɗaya wadda kowa kan wannan manhajar zai hau, tarbiyyar sai kaga ta tafi bai ɗaya. Kana ganin a bar mutane su ci gaba da wannan, ko kuma maimakon ita Hizba ta zo ta kafa, a'a ta yi ƙoƙari ta haɗa duk da hukumomin da ya kamata su haɗu a samar da tartibiyar manufa wadda za a ɗora wannan tsari a kai?
To dama wato da Allah ya sa an tsaya an yi dogon nazari cikin lamarin, shi lamarin da na al'umma ne gaba ɗaya, ita kuma al'umman nan akwai mai kula da ita.
Haka.
Misali gwamnati ko shugabanni na gwamnati, tunda mu jama'ar mu ne gwamnatin. To amma shugabanni muna da ma'aikata ta ilimi, ko ba haka ba? Muna da ma'aikata ta addini ita kanta.
Kula da
Ibada, wannan auren ai ibada ne, domin lada ake samu a ciki, kuma ake ba daidai ba akwai zunubi da Allah yake rubutawa akan an aika ba daidai ba. To ashe kaga ita abin nan ma'aikatar kula da addinin nan tana da ruwa da tsaki wajen ƙoƙarin samar da hanyar da za a samu daidaito a cikin dukkanin sha'anin abin da ya shafi harkar auratayya, domin a rage zafin irin abubuwan da yake faruwa, wadda ake auren dole, ko ta ma yi kisa, ko shi ya aura ya je ya kashe da sauransu. To da ruwanta da tsakinta. Idan kuma haka ya faru, zai tsaya wannan hukumar za ta tsaya sai ta tabbatar da me ya janyo haka, domin me a magance faruwarsa a gaba. To ashe kaga kenan inda son samu ne, su ya kamata ma a ce sun fito da wannan tsarin kacokal gabaki ɗaya. Sai zama na in ma samar da makarantun ne, to a samar da makarantu sosai. Daga nan idan masu zaman kansu su kansu suna iya budewa, babu laifi, suna iya fitowa su bubbuɗe. Amma yanzu idan aka bar shi yanzu wannan ya buɗe, wannan ya buɗe, yana iya yiwuwa wannan ya buɗe da kyakkyawar manufa. Manufar ita ce ƙoƙarin ya hangi musibin da ke faruwa, ya kamata a daƙile musibar. Wani zai buɗe don buƙatar ya zai samu kuɗi, kuma buƙatarsa, saboda haka shikenan zai zo ya ce shi ma ya buɗe, a to shikenan ya saka wani farashi. Wasu ma ai daga ciki kaga waɗanda suka fara buɗewar akwai ƙoƙarin kamar tallata buƙatun kayayyakinsu da suke son su sayar. Ka gani misali kamar kayan da za a ce shikenan an tara 'ya'ya mata ne, yanzu an karantar da su, to amma kuma shikenan ga abin da ake son ku zo ku saya. Wani mazan da ake tunani yanzu a zo a buɗe, shi ma akwai irin waɗannan abubuwan da za a ce an zo domin a tallata, wannan ne zai ƙarfafa aurenka, wannan ne zai kaza da kaza. To wataƙila babu mamaki yana iya yiwuwa kaga daga manufa mai kyau, to kuma sai abin kuma ya zo sai ya canja salo. To amma idan akwai gwamnati a ciki, tana iya kiran mutanen da ya dace, limamai ne, malamai ne, shugabanni ne, a zauna da su a fitar da wani tsari mai kyau guda ɗaya wanda zai taimaka ma al'ummar, maimakon a bar harkar ta ci gaba da ci barkatai a haka, wanda daga baya dole sai an samu matsaloli da za su zo su faru, wanda kuma ayi alwiqayatu khairun min al-ilaj, rigakafi ya fi magani. Da an gina abin tun da wuri, to maimakon daga baya a zo a fara tunanin a'a to ya aka bari kuma ya barna kaza take faruwa, ya kamata ko a rirrife ko kuma ai kaza, to da duk ba za su zo su faru daga baya ba.
To masha Allah, ina ganin malam kana cikin maganar nan bakon mu wadda za mu tattauna ita ma ta karasu, Malama Adama Uba Akawu. Barka da shigowa, Malama Adama.
Barka ka dai.
To kin zo kin tada malam yana bayani, kuma batu ake yi na wannan makarantu da za a buɗe na yaran zamantakewa, kuma ana ganin al'amura ne suka yi tsami kamar yadda Malam Bala yanzu ya tambaya, shi yasa aka yi tunanin bari a buɗe irin wayannan makarantu. Kuma ina ganin kamar tunda magana ta ƙaru, kuma ita kuma ɓangaren ilimi kuke da koyarwa, kuna ganin yadda al'amuran nan ya kamata a ce sun kasance. To wayannan makarantu kina ganin wace irin rawa ya kamata a ce sun taka, kuma muna buƙatar su, ko kuwa me muka fi buƙata a yanzu wanda zai ƙara warware al'amuran nan na zamantakewa da muke ciki?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yanda Malam ya fara bayani akan wannan makarantu na koyar
Zamantakewa?
Zamantakewa ta aure suna da amfani, amma kuma akwai gyararraki gaskiya bisa nazarin da na yi. Na farko, sun saba da al'adunmu wasu abubuwan da ake koyawa. Sannan akwai abubuwan da ya kamata A ce su ake koya ba ainihin abin da ake koya ba. Na farko misali, ya kamata a ce da farko abin da ya kamata a koya, a gaya wa yaran ko su amaran ainihin yanda zamantakewa take, yanda za su yi mu'amala misali da mazajensu, dangin miji, makwabta da sauransu. Sannan misali a koya musu yanda za su kula da harkokin gida, yanda za su gyara gidansu, dabarun iya girki. Muna da sannan ka duba yanayin tattalin arzikinka.
Tattalin arzikin gida.
Shi kansa irin yanayin yanda girke-girken da suke wa gaskiya ya saba da al'adunmu. Yanzu misali mu ɗauki matan Maiduguri, suna burge ni saboda abu ɗaya. Su abincin al'adarsu shi suke ingantawa, su tsaya su ba da lokacinsu ƙwarai da gaske akan girki ne, tsaftar gidansu da tsaftace jikinsu. Amma mu sai dai a kawo mana abincin wani nahiyar ba ma namu ba, wanda ba kowa ba ne ba zai iya yake da halin yin wa'annan abincin.
Yake da hali. Kuma kayan ma ba sa nan a wadace.
Kayan ma kuma ba za su samu ba wasunsu. Me isa mu ba za mu tsaya mu inganta namu ba?
Sai kai tafiya mai nisa.
A koya mace misali yadda za ta sarrafa girki ko ba nama ici da wa'annan kayan kamshi namu da muke gani muke raina, wallahi akwai abin da idan mace ta sa sha a girki tamkar ta sa nama ne, haka ɗanɗanonsa zai bayar. To irin wa'annan dabarun su ya kamata a ce an kokkoya musu. Sannan da yanda za ka adana abinci ma, misali yanzu in lokacin tumatir ya zo, mace ya za ta adana shi har sanda zai fara yake kan ganiyar wahalarsa, ta ɗauko ta yi amfani da shi ba tare da ya lalace ba.
Sanda yake kan ganiya sai yake buzu.
Irin wa'annan abubuwan su ya kamata a ce an kokkoya musu yayin da ake ba su wannan horon. Sannan yana da kyau misali a nuna musu cewa ba fa kowa bace za ta auri miji mai hali. A koya musu abin da in mace ta duk rayuwar da mace ta tsinci kanta za ta iya
Za ta iya jurewa.
za ta jure wannan yanayin. Irin wa'annan abubuwan da muhimman batutuwa su ya kamata a nuna musu gaskiya, ba ainihin ko a koya mace yadda za ta yi magana ba ko yadda za ta yi tafiya. Su wa'ancan abubuwan da suke ɗaukowa na wasu ƙasashen ne, su suna da kwanciyar hankali, ba su da matsala ta tattalin arziki kamar yadda mu a nan gaskiya tattalin arzikinmu to sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa sun yi tsada, wahala a rayuwa ta yi wahala. Kuma a koya wa matayen misali yadda za su samu sana'a koya take su dogara da kansu. Sana'a ba wai lallai a'a sai kin je kin koyi ɗinki ba da sauransu, a'a, sana'ar da yau da gobe za ta kawo miki kuɗi. Misali kina daga zaune a gida, inda za ki haɗa ko turaren wuta haka ko turaren jiki, kayan ƙanshin na yanda za ki sarrafa su, ki haɗa kori da kanki.
Ko irin siyajin nan da sigarin kunu.
Eh, ko irin siyaji, su garin kunu, abubuwa dai na amfanin yau da gobe na gida, su sabulu da sauransu. Ya kamata a ce ana shigar da irin waɗannan abubuwan cikin manhajar ana koya musu.
To, kin tsaya kenan ko za ki dora? To yana ganin abu na gaba da zaman da yake shimfiɗa zaki kuma sai ta fara kan maganar abin da shafi ma matsalolin da kuma wato hanyoyin magance su. Ina ganin yanzu bari mu je ga Abubakar Musa Labaran, za mu sake dawowa in so malam sai mu dora kan alal misali gashi ta riga ta fara magana kan mafita, kan cewa makarantun nan ma a yanda ake yin su a tsari ne da alal misali ya bar tsarin al'adarmu. Ba mu kalli al'adarmu ba, ba mu kalli suwaye mu ba.
Muka tafi aro.
Sai kuma muke ƙoƙarin mu yi kwaikwayo, kuma wato ana ganin kamar tasiri na yanzu kamar globalization ko kuma alal misali wannan duniya da ta haɗe a matsayin gari ɗaya ko unguwa ɗaya ko lungu ɗaya shine abin da ya sa wasu al'adun mu musamman suka yi mana tasiri, kuma ba ma iya yin su yadda ya kamata, kuma wasu ma na ganin su ne abin da suka muka rasa tarbiyyar mu, mun saki tamu, sannan kuma ba mu san inda yanzu muke dosa ba, don mun aro ta wasu, kuma ba mu da dalilin da ya saka ake, ba mu san dalilin da ya saka su suke yin wannan al'adun ba. Kuma gashi Malama Adama ta fara magana kan cewa su zaman lafiya ne yasa da kuma ƙarfin tattalin arziki shi yasa suke ganin ga abubuwan da zai zama musu mafita, iya tafiya, iya magana da sauransu su ne matsalolinsu, ba kamar mu nan da muke ganin cewa wannan abin ma da za a kai baki da kuma sauran wato ƙarfi na abin da za a samu da yadda za a sarrafa shi wani abu ne na musamman ba. Yanzu bari mu je ga Abubakar Musa Labaran, muna nan dawowa, ku ci gaba da kasancewa da Muryar Jama'a Freedom Radio. To maraban kuma sauraro, kafin tafiyan wannan hutar rabin lokaci, kuna cikin shirin Duniyar Mu a yau wanda yake son mu kai tsaye daga nan Freedom Radio Muryar Jama'a.
Muna tattaunawa a cikin shirin kan wato buɗe makarantun zamantakewa da ma irin rawar da wayannan makarantu za su taka wajen inganta tarbiyyar al'umma. Kuma don tattaunawar muna tare da Malam Ali Dan Abba da kuma Malama Adama Uba Akawo. To malam, dama na ce daga mun dawo za mu dawo ka dora mana da batun mafita. Wasu na ganin cewa alal misali ma bayan makarantun nan, na matsalar nan da ake samu ta zamantakewa, yawanci mutanen da suke ba da matsalar nan ko kuma ake ganin cewa suna sake-saken aure ko kuma ana samun tashe-tashen hankula ko fitinu iri daban-daban, zaka ga mafi yawanci su iyayensu sun gansu sun taso a gidan da aure yake da daraja, yake da mutunci, yake da komai, amma suka ga idan an zo an zauna zaman baya yiwuwa. Kuma ga makaranta da ban kace sati 3 wata ɗaya, wancan wani irin rawa za ta taka? Kamar idan ma aka ce kamar mun kwafo daga wasu kamar nahiyoyin duniya ne a wayannan makarantu, idan za mu yi kamar adalci, makarantu kamar da suke nahiyar Turai, irin wayannan makaranta ga da mata da miji ko kuma da ita wanda yake neman auren da shi wanda tare suke zuwa ake musu. Kuma idan ka kalli kamar ma 'yan uwanmu nan wanda suke kamar kudancin Najeriya, wanda suke zaka ga idan suka so idan za su yi aure kamar wata 3 ko 4 za a yi aure, sai a rinka zuwa coci gurin wani kamar zan ita malamin coci. Ana zuwa ana samun koda minti 15 ne, yana cewa idan fitina ta taso ga yanda za ku yi, idan abu kaza ya shigo ga inda za ku yi, kuma ga abin da Allah ya ce a guri kaza, ga abin da idan rabuwa za a yi ga yanda ya kamata idan an zo. Dole suna ganin a lokacin kamar abu ne da zai zo musu kamar ba zai yiwu ba tun da zafin soyayya. To kana ganin wa'annan makarantun tun daga su dai an fara samar da su, dole a kalli yaya ya kamata, wacce hanya ya kamata a dora su inda za su zama sun amfani al'umma, kuma sannan al'umma su karɓe su, su rungume su a matsayin wata kafa da za su inganta zamantakewarsu.
Kafin malamin saburin ba da lambar waya.
To gaskiya ne.
09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma za ku iya tuntuɓar mu ta shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria.
Kuma duk da haka kafin malamin ya dora da za ku iya sauraron shi wannan shiri na duniyar mu a yau a Freedom Radio, a freedomradionig.com website ɗinmu, ko kuma wato ku bibiye mu a dandalin Facebook, a wato YouTube a Freedom Radio Nigeria. Za ku iya ƙara sauraron wannan shiri da masu shirye-shiryen na duniyar mu a yau. To malam.
To, ita nasarar ilmantarwa ko karantarwa to shine a ce an samu amfani. Makarantun nan duk da ake ta magana a buɗe su domin samar da wayewar kai ko ilmantarwa domin a samu raguwar fitintunu ko kuma rugujewar wasu abubuwa da ake ganin kamar sun taimaka wajen daƙile samun nasarar ci gaban al'amarin auratayya ko zamantakewa. To akwai shawarwari akalla wanda ba za su gaza guda 7 ba, wanda idan an yi amfani da su, in Allah ya yarda su kansu al'umma za su yi sha'awar su je, sannan su kuma za su sami nasarar abin da suke nema dangane da kafa waɗannan makarantu. Duk da dai kafin dama mu tafi dan hutun rabin lokaci an yi batu ko kuma muna ba da shawarar cewar gwamnati ta iya shigowa cikin lamarin nan, domin take da ƙarfi kuma al'ummar na al'ummar ta ce, kuma matsalolin da suke faruwa ita kanta rikicewar tarbiyyar nan da zamantakewar nan ai tana taɓa ita kanta ta ma gwamnatin, domin ƙarshe su zo su ci gaba da kashe kuɗaɗe wajen ya za a yi a tare yaron da yake fashi ko yaron da yake ƙwace ko yaron da yake kisa ko kuma a auren ya ki zama ko kuma a wannan tsangwamar da zawarawa da sauransu da suke samu. To ita din ma da a ce za ta shigo ta kashe waɗannan abubuwan, to nasara ta ce da izinin Allah. To ire-iren waɗannan shawarwari, irin waɗannan makarantu idan har an samu an za a kafa su, to a samar da waɗanda yake sun san ma ilimin auratayya ɗin, ba kawai ya zama na cewa duk wanda aka samu ana iya ɗauko shi ba. Misali yanzu wanda shi yake tunanin ya hango abin da wata ƙasa take yi ko kuma wasu kabila suke yi, a ce sai ya ɗauko shi kenan ya zo ya kawo mana, wannan ba zai taimaka a cikin wannan karantarwar ba. Ina namu, ina misalin da muka bayar, abin da zai gyara al'ummar mu shine wanda ya gyara wanda take ta baya. Waɗannan dattijan namu suna nan a zaune, ba makaranta suka je ba komai ba, amma kuma fa suna da abin da ba za su karantar kuma a zauna lafiya.
To ire-iren su ma ana iya ɗauko su. Dattijuwa ce ta shekara 40, 50 tana zaune tare da miji, wallahi cikin ƙanƙanin lokaci za ta ba da wata fa'idar da wannan makarantar za ta samu alkhairi mai yawan gaske. To kaga kenan za a ɗauko waɗanda suka san auren cikinsa da bayansa, waɗanda abin da ake cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. To wannan kenan. Sannan kada manufar kafa makarantar ta zamanto manufar ita ce ta neman kuɗi kawai. Idan aka ce an koma kawai kuɗi ake da buƙata, mutane suka gane wannan, to su ma za su naɗe hannayensu, ba za su dinga zuwa ba. Amma ku karantar da su, tallace-tallace da sauransu ba shine abin da zai sa a kawo mutane ko ai kururuwar ku taho. Saboda haka sai sun zo kuma sai su ga cewa a ai talla ne, iya abin da ake gaya musu wannan bai taka kara ya karya ba. Abu na uku, sanya abin ya zama na dogon zango ne, darasi ne wanda yake mai faɗi, wanda yake da nisa. Maimakon ya zama cewa an tsuke shi a cikin mako 3 ake son yarinyar nan sai ta zamanto tamkar mala'ika, ko kuma a shi wannan yaron sai ya zamanto tamkar wani sahabi, to wannan zai wahala. Ya kamata a ba da isasshen lokaci wanda za a zo a yi darasi sosai. Lokaci ne yanzu kamar waɗannan kabilan an ci gashi sai su shafe kimanin wata 3 ko suna zuwa. To mu da mu can alhamdulillah, yarinya ko yaro ko bai je islamiyya ba, cikin yardar Allah idan dai zai je makarantar boko, tunda ita aka fi bawa kima, to yana tabbatar maka zai fito da sanin ya kamata. Tunda ko babu komai yana da jagoran mai sallah, ko ba komai yana da ibada da hukunci a cikin wannan, har auratayyar har komai da an gaya masa, ba abin da bai sani ba. To wannan a taƙaice, inda mu kanmu mun yi la'akari da irin namu karantarwar ko tarbiyyar tamu, to ai mu tuntuni aka riga aka dasa mu akan irin waɗannan abubuwan wanda yake ba za mu samu wata matsala ba. To sannan yau wato abin da ya sa na ce din a sa wannan dogon zango din, ai shi ma Bahaushe yana wata magana, ba a fafe gora ya ce ranar tafiya.
Ranar
Idan aka zo yanzu yanzu nan ake son yanzu a dura mata abin da za a dura mata, wannan ba zai dura ba. In ba ka ba sai ya koma ta dan damfarar da ya zo yana son ya haddace izo 60 ne, to shi kuma bai iya ba. Saboda haka amma kuma fa ya samu kuɗi, yan damfara suka haɗu shi suka karɓi miliyan dala miliyan 3 a hannunsa, amma fa tararruka za a sayi guda 60 ɗin nan, kowane izo ɗaya za a zazzage masa aka. Saboda haka da haka yake son za a dura masa wannan izo 60 ɗin, daga ba kuma ya gane ashe keken bera ya hau. To kaga sai ya samu matsala. To wannan fafe gora ranar tafiyar ba za ta yiwu ba. To sannan abu na gaba, haɗa hannu da iyaye wajen samun nasarar wannan darasin da ake so a karantar. Dole iyaye sai sun shigo. Iyayen nan su za su rungumi wannan harkar, duk yaron da ya je ya dawo a ci gaba da ganin abin da ake cewa wai jagora abun misali. Suna cewa leadership by example ko? Saboda haka shi jagoran nan shi ake gani, shi ake kwaikwayo. To amma ya zama na cewar an je yanzu da an karantar da shi, sannan kuma an zo gidan kuma an rusa tarbiyyar nan. Na sha faɗa mana gashi nan a talabijin nan yanzu a zo sai a zo a kunna, amma kuma za a ga wasu abubuwan da za su zo su rusa. Daga cikin misalin da na bayar shine wata rana ta ba faɗa nan ai tashar da yanzu mutum ne ya zo yana rawa, babban mutum, sai yake cewa baya kunyar rawa ko gidansa da kansa ne, kuma yana girgiza jikinsa. To yanzu duk yaron duk karatun da zaka bashi yanzu a nan lokaci ɗaya cikin minti ɗaya yanzu ka ruguza shi. Saboda me? Ba a nuna cewa wannan surukan suna da daraja, suna da mutunci ba. To amma a makaranta yanzu an ce ba surukai ga matsayinsu, ta girmama su, ta mutunta su, wannan mijin zai kaunace ta saboda me? Tana ƙaunar iyayensa, tana kula da iyayensa. To amma nan an ce ba a ma jin a zo a yi rawa a gaban su. Ko kuma a'a yanzu an karantar su kuma sun shirya event, an zo ga uwar amarya, ga uwar ango, ga uban amarya, ga uban ango, kuma an ce a tashi a rausaya, kuma an saki kiɗa, kuma an yi wasu abubuwa. Yanzu saboda haka shi idansa gashi ga idansa ga idansa da kansa, kuma gashi gata baya jin kunyata, baya jin nauyinta. Dole ƙarshen ta wannan ilimin da aka je aka karanto, to kuma an zo yanzu an ruguza shi. To dole sai an haɗa hannu da iyaye, sai iyaye sun shigo cikin wannan karantarwa da za a yi. To sannan a ƙarfafa ilimin tare da ɗabbaka aiki. Ba magana ce kawai za a karantar ba. Mal ilmu illa al-amal bihi. Ilimi ba komai ba ne wallahi sai da aiki. Idan da aiki to zai amfani, amma babu aiki to zai zama aikin baban giwa.
Iya na shi muke.
Kwarai da gaske. Abu na shida, ya zama na cewar ilimin da za a bayar ya zama yana da alaka da ilimi na shari'ar musulunci, domin auren ibada ne. Kar a kalle shi akan harkar duniya yadda suke fassara shi globalization ne a yanzu.
Don haka idan an kalle shi a harkar zamantakewa ce kawai, duniya ce yanzu kawai, ba ibada ba, ba a nuna mata akwai sabon Allah, akwai samun lada a ciki ba, ko shi ba a nuna masa kar ka zalunci yar mutane ka je ka ɗauko ta ka cuce ta, to za a iya samun matsala. To dole sai an yi wannan. Sannan al'adunmu kyawawa a ɗauko su a nuna musu. Muna da al'adu masu kyau wanda ana ganin yanzu misali ka ɗauki kwanan da za a ci abinci na mai gida. Yanzu ba kawai magana ce shi kenan, dining table ne za a zo kawai an jera, yaro ya ɗauki plate ɗin ubansa zai iya ci abinci, wanda mu a al'ada yaro ba zai taɓa cokalin babansa ba, ba zai taɓa kwanan babansa ba. Amma yanzu ko buta mai kyau da idan aka shiga cikin gida ana kallanta, ƙawarta ta zo in ta kalli wannan butar ita ma ba za ta taɓa ba, saboda me? Ta san butan mai gidan ce. Amma fa yanzu ta kowa ce. Shi kansa ya ɗauki butar ya fita da ita waje dan yayi bako abun kunya ne a wurinsa, saboda da an ragargaza butar kowa ya amfani da ita. Kwano yanzu ba nasa ba ne, kwano na 'ya'yan gida ne, na kowa ne, na duk wanda ya zo ya ɗauki abin da ya ga dama ya amfani da shi. Kaga al'ada ce, domin me sai a ce a ai shari'ar musulunci ai bata faɗi wani kalma guda ɗaya da cewar an ce a ware masa ba. To amma al'adar ta saba ne, wannan ba abu ne mai kyau ba, ba kimanta shi ake ba. Malmalar tuwo da mace za ta fitar, hajiya ko kun riga kun sani. Ta farko in dai ba wadda shi mai gidan ya lamunce cewar a ba da sadaka ba, wa ake fara zuba ne?
Mai gida.
Mai gidan. Yaran gida da suna gani duk abin da ake ce to wannan da babanku ne, wannan da babanku ne. Ashe ana girmama mai gidan nan, ana kimanta shi. A al'adance muna da abubuwa da yawa. To makarantun ya zama na cewar suna ba wa wannan tsarin na fifiko. Kar su aro mana komai, kar su ɗauko na kowa. Muna da kayan mu duka gaba ɗaya. Zamantakewar mu zamantakewa ce mai kyau. Kuma mu alhamdulillah ma ai Bahaushe da Bafulatani suna tafiya ne akan tsari na addini. Sai dan abin da ba a rasa ba wanda dan maguzanci ya zo ya shigo ciki, to wannan maguzancin sai a ture shi. Amma dai wannan al'ada tamu wallahi ba ta kima, tana da daraja. To sannan abu na bakwai wanda yake kusan shi da na ƙarshe, tsare kalmomi na cire kunya. Domin za a zo watakila a makaranta ana faɗin abubuwan da yake bai kamata a ambace su ba. Ana share kunya daga idanun waɗannan yara. Ayi kaza, ayi kaza, ba tsawo. To wannan bai kamata ba.
Ai haƙƙin ikirari za ka ji suna yi.
Ehe.
Kunya tana gona, wato kunya kenan.
Subhanallah.
Saboda
To kaga wannan ya saba da shari'ar musulunci.
Kaga a sauke, ana nufin a sauke kunya kenan.
Subhanallah. To kaga da addinin mu da al'adar mu kuma kunya wani babban abu ne. Shi yasa hatta a neman auren tun asali ai zaka ga akan mataki uku ma ake neman auren. Duk wanda zai nemi auren wallahi yanzu yana jin nauyin ya tari yarinya akan hanya ya ce mata ma yana santa. Wannan kalmar ai yanzu shi yasa suke ganin cewa a to ita ai wajen Larabawa, wajen Turawa, ai wannan kalmar kalma ce mai sauƙi. Dan ya ce I love you shi ba wani abun nan ba ne. Da ya habibati wannan ba wani abu ba ne. To amma mu nan yanzu ya duba shi kenan a cikin gida ma sai a ce matsala ne, ba ya ce matarsa yana son ta, yana son ta. Shi kuma wannan abun da matan farko ma abu ne wanda ya bashi wahala, ba zai iya faɗa ba. Abokinsa ya tura ya je ya gaya mata, wataƙila toshi yake yi ya bayar da ɗan wani abu ya ce a je a bata, da haka ya nuna alama yana son ta. Wataƙila kamun akai masa, mahaifiyarsa ce ko wani ɗan uwansa zai gani sai ya ce wannan ya dace a haɗa su da wani da wani, a haɗa auren su. Wannan kuma sai ya zauna kuma aka samu tsafta kuma an samu soyayya. Me soyayyan dai? Ya kiyaye haƙƙoƙin da Allah ya dora masa. Amma yanzu duk ya zo ya gama ce mata I love you, I love you, saboda haka ƙarshe ya bata da yunwa ko ya karɓe mata dan abubuwanta in jari ne, saboda haka shikenan yayi kwance kwance duk ya kwashe ya tafi.
Kai masa wani ma ya kantse ta da mari.
To ka gani ya bubbuge ta, saboda haka shikenan ya ce wai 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 lobayya yake. Ina maganar love ana? Sai da na ji wata ta ce wai ita in dai za a dinga kada faɗa mata wannan kalmar ita kar ma ya bata abinci. Na ce a ƙarya ne. Yaushe kawai ki kawai a zuwa ana ce miki love love zaki ci, ko love zaki daura, ko love ne maganin asibiti da za a baki, ko kuma kulawar da ya kamata a bata. To waɗannan a taƙaice su ne abin da ya kamata da yau wato da samun dabaru na salon zamantakewar rayuwa ɗin. Dole sai an nemi wannan domin a samu masana sosai. Saboda haka inda harkar ilimi ne a duba masanin abu, shi yake da shi, shi yake da abin bayarwa. Amma in ka je ka ɗauko wanda kawai ɗan nanaye ne, ɗan sharholiya ne, ɗan yayi ne, ɗan karance-karance littattafai ne, ko ɗan kalle-kalle ne, to wannan wallahi ba zai fa'idantar maka da komai ba. Da bankwala za a sake ki. Sai ya zama na cewar kun kashe kuɗin ku wajen wannan kafa makarantu, an zo kun ba da ilimin, amma abin da ake son a magance bai magantu ba.
To Allah sauke.
To
Wurin Hausa suna wata makara cewa idan ana so a tambayi labarin wuta, A tambayi naman gashi.
Gaskiya ne.
Eh, wato tarbiyyar nan ba wai koyar da ita a makaranta ne kaɗai muhimmi ba, sai a gida. Idan babu ta gidan nan, ta makarantar ba ta cika tasiri ba kamar yadda masu bincike suke bayyanawa. Kuma lallai ilalla al'amarin nan an yi shi ne domin a gyara gidan.
Gaskiya ne.
To su iyaye da suke wanda sun karɓa ɗin za su kai 'ya'yan nasu irin waɗannan makarantu. Shin ya wannan kai makarantar ko kuma wannan kwas ɗin da ake kai matan ya wadatar ba tare da su kansu suna ɗabbaka irin abubuwan da ake so su ɗabbaka ba?
Gaskiya abin da za a koya musu a ɗan ƙanƙanin lokaci ba zai zama ya yi tasiri da rayuwarsu ba akan abin da suka taso tun suna ƙanana ake nuna musu. Ita 'ya mace kamata yi tun tana ƙarama duk abubuwan gida, ayyukan gida ne, abin da ya kama tun daga girki, gyara gida, rainon yara a fara koya mata. Ba lokaci ɗaya ba a zo a ce za ta je ta koyi ko wata ɗaya ko sati 2 da sauransu, gaskiya ya yi kaɗan. Kamata ya yaran mu tun suna ƙanana mu riƙa nuna musu yadda rayuwa take. Ba zan manta ba muna yara, duk ranar Juma'a mahaifinmu kafin ya fita sai mun je mun karɓi kuɗi mu ce za mu yi girki. Sai ya ɗau kuɗin nan sai ya bamu, muna da ƙananan tukwanenmu za mu zo mu yi girkin, wani zubin ya ciwu wani zubin ba zai ciwu ba, amma da haka muka koyi girki. Sai a ce ba haka kaza za ku yi ba, kaza za ku yi. Ba na mantawa lokacin ba mu je sakandare ba, amma duk wani girki tun daga kan alkubus, dashishi, waina ta shinkafa, duk irin waɗannan abubuwan mun iya su saboda mahaifinmu yana ƙarfafa mu, kuma su ma iyayenmu suna ba mu ƙwarin gwiwa.
Nakiya.
Sannan yayyenmu da suke gidajen mazajensu idan suka zo dama 'ya'yansu a hannunmu za su danƙa su. Kowa da wacce take ɗaukan mata yaro, duk abubuwan yara mun iya su. Amma yaran yanzu suna kwance waya koyaushe sai dai a yi ta latsa waya. In girkin ma ka sa su ɗora maka sai ya ƙone sannan za su ankara, in suka fara jin ƙauri za su tashi. Amma mu al'adar da aka koya mana in muka ɗora girki ba za mu bar wurin ba har sai ya yi. Wannan tana yin wannan, wannan na yanka wannan, wannan na iza wuta da sauransu. Amma yaran yanzu kwata-kwata hankalinsu baya kan girkin, sun fi mai da hankali wajen chatin da karance-karance. Ba za ma su kula cewa abincin ya dahu ba sai abincin ya nuna musu ma'ana ya fara ƙauri, shine za su san ya dahu za a je a kashe. Sannan da abubuwan zamani kuma da muka ɗiba, misali mu da iyayenmu in za su yi girki sai a ce ke da daddawa ke yi kaza, amma yaran yanzu sai dai kawai a kunna blender a markaɗa kaza ko a niƙa kaza. Irin waɗannan abubuwan za ka same su duk ba su iya ba. Sun fi son abun lalaci wanda daga suna daga zaune za su yi, ko bare su tarki wani girki mai wahala. Gaskiya duk irin wannan abubuwan ba sa son su. Saboda haka a lokaci guda ba zai yiwu duk waɗannan abubuwan a ɗora musu a kansu ba. Gaskiya ya kamata a ce tun daga gida in kina da yarinya mace tun tana 'yar shekara 6, 7 fara nuna mata irin waɗannan abubuwan.
Kuma kina ganin wai alal misali kamar wannan da su taɓa waya su yi kaza su yi kaza, wannan iyayen su ba su ne za su hana su ba, ala su ce musu to kamata yi ki aje waya lokaci kaza ki yi kaza, lokaci kaza ki yi kaza.
Ai kamata ya ma in sun sa su girkin su karɓa waya, saboda ko sun ce su ajiye sai sun ɗauko. Su karɓa waya, in suka gama girkin sai su ba su waya. Su nuna musu cewa shi girki yana buƙatar ka ba shi hankali a lokacinka ne da kuma kula. In ba haka ba za a samu matsala.
To wasu na ganin alal misali kamar a zamantakewar mu da kuma wanda yake bata kamar magana aure batu ne ba na girkin ba. Batu ne na alal misali girmamawa da mutuntawa da kuma wato ganin mutuncin juna da kuma wato idan an samu fitina ko an samu dai wani rashin jituwa tsakaninku ya za ku daidaita juna. Sai daga mafi yawanci an ɗauko wani ma wata aure za ta duba yadda za su samu dan za su yi maganin matsalar su, wata kuma ta kira ƙawarta. Irin wayannan abubuwan kina ganin ta yaya kamata mu kalle su domin a samu mafita a gyara?
Ai kamata yayi ki ja 'ya'yanki a jiki yanda in suna da matsala ke za su fara gaya ba ƙawa ba. Saboda ba kowace ƙawa ba ce ba za ta sa su a hanya mai kyau. Kuma misali in kina da yara kuna da matsala da mai gidanki, bai kamata ma a ce sun san wannan matsalar ba.
Har sai ku da kanku kun warware ta, bai kamata su sani ba. Saboda idan sun sani, misali ko ku kai faɗa a gaban ɗa ko ka gaya mai gidanka magana mara daɗi, to shi ma ɗan fa kwafa yake yi, gani zai daidai ne. Ita uwa kamar ɗanta malama, ita ce malamar farko. Saboda haka duk abin da ta yi mai kyau ko mara kyau, ɗanta shi zai kwafa da wannan ɗabi'ar da halin zai taso.
Malam Aminu, in an tashi maganar gyaran tarbiyya musamman ta aure, mu a nan yankin namu an fi mai da hankali kan mace. Ko da irin waɗannan makarantun ai kaga muhimman waɗanda ake so su zo su yi karatun mata ne. Aje matan sun je sun ɗauka sun kuma fa'idantu da abin da ake koyar musu, kuma sun zo suna ɗabbaƙawa ɗin, mu ɗauka a samu hakan. Shi namijin shi kaɗai zai iya tarwatsa duk abin da ta je ta koyo, domin shi ba shi da shi. An ce sai hali ya zo ɗaya ake abota ko? To ita ta gyara tata na ta hali, shi kuma nasa yana tarwatse, domin irin abubuwan da ake yi ɗin za ka ga cewa wasu mazan ne suke fito da wasu al'amura da ba zai bar auren yi ƙarfi ba.
Haka shi kuma.
Me yasa kake ganin aka saki jaki ana dukan teki maimakon a haɗa biyan in ta kama a haɗa su ga makarantar 'yan mata inda za a yi masu shirin aure mata, nan kuma ga masu shirin aure maza?
To alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim. To dama yawanci idan ka kalla ai a yanzu da yawa yawan matsalolin da ke faruwa tsakanin ma'aurata, laifin ya fi ga mu maza. Mu kamar yadda muka riga muka sani, da kuma namiji tun farko ya yi la'akari ma da ababen nan guda huɗu, to ya huta kansa. Na farko abubuwa guda uku ne, kuma ɗaya zai masa rumfa. Abinda duk zai rumfan nan dama ya zama ne yana da ilimi, yana da sani, domin shine gida, shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya masa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku dan doka ba da gaskiya, ku tsare kawunan ku, ku tsare iyalanku daga abin da zai kai ku wuta. Ashe duk wani abin da za a yi shi shine jagora. To bai da masaniya me zai zo yayi, ƙarshen ka ta tabargaza zai zo ya wa mutane. To da yau yanzu ga makarantun mu nan na zaure duk sun zama zero, ba a yi. Yaro yanzu da ya je ya karanta ahlari, gaba ɗaya rayuwarsa sai ta saito fiye da baya. Amma yanzu baya da shi. Littafi ne da aka gina shi aka ce akan mukallafi aka yi shi. Yaro ne yanzu ya balaga, bai yi auren ba, ya kamata ya san rayuwarsa. Farko maganan nan da muka yi ta ɗazu, tsoron Allah da imani, da wannan ya buɗe. Awwal ma yajibu alal mukallafi ya ce tasiru imanihi. Farkon abin da yake wajibi akan baligi to shine inganta imanin nan nasa. Zai ce masa ya kiyaye kaza, ya kiyaye kaza, ya zo ya nuna masa sallah, sallah nan tana da muhimmanci, idan da zai tsaya zai yi ta yanda ya kamata, saboda haka za ta hana shi abubuwa da yawa na barna. Matsalar gidan nasa ma sai ta gyaru, saboda me? Saboda sallarsa mai kyau yake yi. To amma sai gagara. Abu na biyu, tun farkon san da ma zai je ya auren tukunna, ai an haska masa yayi kamata yi. Su waɗanda za su bashi su ma an ce su duba shi tukunna, sai sun caje shi. Caza wadda manzo Allah ya ce sai masa shine kawai su kalli abu guda biyu sannan su ɗauki su bashi. In ba ka ba sai sun samu matsala. Menene? Shikenan su kalle shi yana da addini, yana da tarbiyya. Shikenan. Idan yana da wannan a bashi. Abu na uku, haƙƙin da yake kansa da ya kamata cewa ya sauke wa iyalansa. Duk gidan da kaga ana bin doka da oda, to mai gidan nan yana sauke haƙƙin gidan. Amma yanzu da yawa ba zai ba su ci ba, in an yi magana ya ce kusan yadda za ku yi. Ƙarshen ta ƴaƴansa ne sun fara tasowa, ya budurwa, saboda haka iya uwan nan ta rasa yadda za ta yi. Ƙarshe shikenan ta batta tana kula samari, yau su kawo wannan, gobe su kawo wannan, saboda haka shikenan su kuma akwai tasu buƙatar. Daga nan an rusa musu gida. Da ka bibiya sai ka tarar cewa laifin mai gidan ne, shi ya sakaci aka lalata masa gida, bai ba su haƙƙin da ya kamata ya ba su ba. To ya ba ta haƙoƙinta da yake kansu, ya ba 'ya'yan nan haƙoƙin da yake kansu, za a zauna lafiya. Abu na huɗu shine zama na cewar haƙuri. Dole sai ya zama to mai haƙuri. In ba haka ba duk abin da aka yi masa yanzu nan zai fusata. Alhali kuma ya manta cewar ita haƙarƙari ce, ko kuma tamkar haƙarƙarinsa ce a karkace take. Don haka duk yanzu yanda yake auna tunaninsa irin nata, hankalinsa irin nata, Komai irin nata ba haka ba ne. Kuma idan ya zo yana ba da labari zai dangare na wannan tunanin nata da hankalin nata, amma kuma idan wani abu ya haɗa sai ya fara ce a'a, ke kaza ce, ke dabba ce, ke mahaukaciya ce, ke baki da hankali, ke baki da tunani, ke baki da kaza. A'a, to ai dama yanzu dole sai ka yi haƙuri da rauninta, amma yana tada ita zai ga kuma ta kama ta hau ta sito. To wannan ya kamata mu dawo, idan dai za mu gina akan wannan tsarin ba, wallahi duk mun huta.
To malam, kana ganin wannan makarantar ma kamata ya ce dai wato bayan an yi wa wanda za su yi aure, masu auren ma ya kamata a yi musu tasu.
Ai ƙwarai da gaske, ai da ma abin da ne ya fi cancanta ne a wurina, wallahi iyayen ya kamata a dinga wannan, su ya kamata a dora akan wannan.
A fara yi wa iyaye.
Ai shi yaro ba gaba ɗaya fa ina faɗa mana, idan dai a gidan nan ya taso ana kulawa da shi, yi na yi bari na bari, an huta. Amma da nake magana al'ada, ai akwai abubuwan da yaro zai taso gashi nan wajen cin abinci sai zamanto mai haɗama, haɗama ce da shi, ko kuma a'a ya zo ya tattare, ko kuma in ya samu bai san yadda zai tattali ba. A gidan duk ba ake koya masa ba. Kai yi banki, bankin ne na nufin mai tattali ne, ajiye ya dan matsaci, to ka fasa bankin ka mana, dan ɗauki kaza kuma ka ajiye kaza. Wannan koyar da shi ake yi. Takalmi fa da zai saka idan yana sa kafar hagu ba, ƙoƙari ake a gyara masa, amma in ba haka ba wannan sai ya yi tasiri a cikin rayuwarsa, domin murɗaɗɗe zai taso. Wannan kuma yanzu ya cika bakinsa da abinci, ya mai da hannu ko ya danna cokali, amma mahaifiya ko mahaifi ya kasa yi masa tsawa, kai daina wannan sai ka cinye na bakinka. Dole ya zamanto mai handuma. Ko dan wake ne yanzu ya tattaro guda biyu ko guda uku duk ya riko a hannu. Saboda haka yanzu komai fushi kansa ya sani ba. Waɗannan iyalan dan ya zo ya yi su wallahi ba abin da ya dame shi da su. Na taɓa ganin mutumin da ya zo babban kanti shikenan sai na gan shi ya sai kek, mawadaci ne, amma sai kek yana ce, sai na ce a'a, wanda na ce ba gara ka tafi da shi gida ba, ya ce su masu sai kayan su. To
To, a kai maganar gwamnati, ina so da ma mu dan dora akan wannan.
no.
Ita gwamnati ta inda za ta shigo dan alal misali ta ɓangaren tafiyar da manhaja ne kuma maganar da Malam Bala ko kuma a'a dokoki za a yi na tsare-tsare wanda za su killace wannan zamantakewa tamu, kamar daga wasu ƙasashen musulmai da dama suna da dokoki na zamantakewa aure kan cewa ma an saki za a yi, mutum ko ba zai ce na sake ki tashi ki tafi ba, tunda auren nan ba ku biyu kuka yi su ba, da mutane aka tara aka yi komai, domin san da za a yi sakin aure fa ba wa'annan mutanen ake yin sa. San da ta so a ce tafi gidanku, ba zancen sai kawai sai a ce ki tafi.
Ai yanzu ta waya ma ake turawa text message.
Wallahi ni na ga sakin auren a text message na waya.
Allah sauwaƙe. Ta waya.
Ta waya.
Eh, bayan mamijin baya nan kawai ya fita kawai sai ya text na sake ki, ko wannan ko text ko da yake da tsohon ma ciki yayi shi.
Ya subhanallah.
Ita ma tana da tsohon ciki dan bai kwana 7 ba ta haihu saboda bacin ran da ya same ta, kuma
Allah sauwaƙe, Allah sauwaƙe.
Sai dole.
ta kasa fita daga gidan, shi kuma da a text din ma ta yi ta fita daban mai gidan.
Ta tafi.
Ya isa.
Ta ce bari in bari na yi ta yi wa kai suna ta sanar da iyayenta, ta ce bari in haƙura saboda na riga ga yadda ta yi tsare-tsaren ta bata ma san cewa ga abin da zai faru ba.
Allah sarki.
To kana duk irin wannan yana faruwa, kana ganin dokoki za a yi da za su togace wannan abubuwan, ko kuwa a'a wata manhaja za a fita kawai ta ilimi a karantar da mutane, in sun ɗauka to shi kenan, ba su ɗauka ba kuma a ci gaba da.
Haka ne. Wato Allah ya saka sarki da ya gabata da alkhairi. Ta wani ɓangare ya yi bakin kokarinsa na wajen daƙile irin waɗannan hayaniya na auratayya.
Amin.
To yana da kyau idan wannan tsare-tsaren da a ɗauko abubuwan da suke masu kyau ɗin a yi amfani da su. Majalisa ya kamata a ce ta yi ruwa ta yi tsaki cikin wannan harkar.
Majalisar dokoki ta jihar Kano.
Kwarai da gaske ta jiha ta yi doka, al'ummar ta ce, kuma ya kamata a ce wannan abin ta shigo 100% domin ganin cewar makarantun an kafa su, kuma an ita gwamnati ta ba da cikakken gudunmawa, aƙalla kar ya gaza a kashi 80 ko 70 na gudunmawar da gwamnati za ta bayar wajen kafar waɗannan abubuwa. To dokokin su fito daga wajensu, sannan yadda za a gudanar da ita, ita kuma gwamnati ta shigo yadda za a gudanar da ita. Hatta malamai da sauransu ya kamata ta bayar, kuma su zauna su nemi shawarwari daga malamai, saboda kamar yadda nake maimaitawa, auren nan ibada ce, addini ne. Tunda addini ne, malamai su suka san abin da za su faɗa, malaman addinin musulunci dangane da waɗannan abubuwa. To sai a fitar da tsari mai kyau. To in Allah ya yarda wannan zai taimaka kuma za a samu nasarar da ake buƙata da izinin Allah.
To Malam Adamu, akwai wasu ƙasashe da kama har hukumomi suke da su da iyali, wanda wannan hukuma kawai tana duba rayuwar iyali ne da matsalolin su, nan za a je a kai koke. Kazalika kuma idan ma makarantun ne ga matsalar da take tsakanin iyalin, har likita ne wanda na tunani ne da hankali. Kuma muna da wannan likitoci Amma ba mu cika mu amfani da su a nan ba, sai dai kawai an bar su a matsayin likitocin masu taɓin hankali.
Gaskiya ne.
So, wani likitoci suna jin su ji meye matsalar ki a matsayin ki na mata aure da har yasa kike so alal misali ko a rabu, ko kuma ake jin ke dai wannan zaman akwai kunci a cikin sa. Rata akwai irin wannan tsare-tsare, kina ganin a ƙasar nan wanne ya kamata mu ɗauka, wannan kuma ko kuma a amfani da likitocin su ma wanda su tabbatar da lafiyar zamantakewa ta aure?
Yana da kyau gaskiya a haɗa duka biyun. Sannan kuma ya kamata a ce gwamnati ta sabunta manhaja ta karatu, musamman ta ɓangaren addini. Ya kamata a shigar da mu'ashara ta zamantakewa aure sosai, a ajiye wasu abubuwan a shigo da wannan, domin shine gaba ɗaya rayuwa.
Shi Islamic studies kenan.
Ya kamata a saka a daɗa akwai ta secondary, akwai, amma ba a buɗe abun ba sosai.
A saka a cikin manhaja kenan ta secondary ko primary.
Ya kamata a daɗa shigo da shi, kamar yanzu misali da ai ba a civic education ko ana so a cusa wa 'yan ƙasa son ƙasa da kishinta. To ya kamata malamanmu da masu ruwa da tsaki su shiga cikin lamarin a daɗa sabunta abun.
A su fitar da tsare-tsare kenan wanda suka shafi zamantakewa aure da.
Eh, su fitar da tsare-tsare ba wanda suka shafi zamantakewa aure da tarbiyya.
To ina ganin Malam Bala, idan akwai wanda suke akan layi mu dan fara ɗaukan wayoyi.
To.
In yi so kuma sai mu dora da dandalin Facebook kenan. Da akwai wanda yake akan layin waya za mu daga, domin ina ganin wannan ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya Aisha, Ma'am Bala da manyan baki ne kuma da gwangwargwa.
To muna jin ka, Malam Nazifi.
Babu shakka gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawa duba da inda rayuwa ta fuskanta ga baki ɗaya da kuma irin matsalolin da ake samu. To amma akwai abin da kamar malam ya faɗa a ɗazu a bayaninsa na baya, kamar da wata tambaya da Ma'am Bala idan an je makaranta an samu ilimin. To kuma akwai kamar kirka girba, ma'ana kamar ƙarancin experience na su wanda za su shiga gidan auren. Me ya kamata shi wanda zai aure musamman kamar ya lura da shi? Sannan kuma za ka ga da yawan lokuta za ka ga mutum family issue ma bai san da zai dinga tattauna shi, ma'ana kamar matsalar iyalinsa, da wannan shi ma na gurgunta rayuwar zaman auren. Sai ga mutum kowa ma yana iya zancen iyalinsa da shi. Ya kamata mutane su kasance a irin wannan yanayin sun samu kansa a wata matsala da iyali? Yanzu da Allah mai da su gidan lafiya baki ɗaya.
Amin, amin.
Amin amin. To ina gama za ka amsa masa ne to Malam Abu to.
Kwarai kuwa, shi yasa ai ga a baya, wato bayan da za a yi magidanta su zauna ba su da kula da iyayensu da kuma malamansu, dole suna samun wannan kyakkyawar alaƙar, babu wato nesa tsakaninsu. Idan abu ya cure wa mutum, dandanan zai tafi wajen malamin sana addini. Karman kallahu, kaji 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 abin da ake ciki, to da yanzu nan zai warware masa matsala. Idan ma rigima ne shi da iyalinsa, zai ce ka kar ka kula ta, kar ma koma gida sai lokaci kaza yanzu zaka koma, to yanzu ta gama hucewa, shikenan an sulhunta an gama. Sannan ko a gida dama akwai tattaunawa. Yanzu sau da yawa zaka samu iyayenmu suna tambaya, yaya kuna nan kalau, lafiyar mu kalau, ba wata matsala da ya kotu, karfa in ji wani abu. Ce to alhamdulillah ba ku komai wallahi baba. To kaga idan da matsalar zai ambata, ce to ga matsala kaza, sai ce to kai zamantakewa ka da iyali ba haka ake yi ba, ga yanda ake. Shi yasa dai duk juyawar da muke cewa iyaye iyaye dan nan, malaman masu ma iyaye ne, domin duk wanda zai nuna maka hanyar da zaka tsira duniya ka da lahira ai uba ne. To wannan shine abin da ya kamata.
Abubakar, akwai wani?
To wannan kamar ya katse.
Eh, karanto mana wani.
Da akwai Fatima Musa Abubakar ta ce ina muku fatan alkhairi, ku wannan tattaunawa tana da muhimmanci. Kuma ni kira zan yi ga mata musamman, na ji an yi batun sana'a, gaskiya ne. 'Yan mata, kafin ku yi aure ku kasance kuna da sana'a, kuma kar ku raina sana'a duk kankantar ta, za ta rufa muku asiri. Ayatollah Hafiz Gaci ya ce ina muku fatan alkhairi, wannan maudu'i na da muhimmanci domin ko mu nan da muke karkara muna ganin bacin rai da bakin ciki. Za a yi aure auren soyayya, amma shekara ɗaya zuwa biyu sai kaga auren ya mutu, wani zubin ko koken ma baka ji. Shi ma Bello MBBC Gaya ya ce gaskiyar lamari zamantakewa aure tana cikin wani yanayi. Fatan Allah ya kawo hanyar gyara, amma lallai ya wajabta mu nemi mai mafita.
Amin.
Ni ina ganin ko a unguwanni ya kamata wato zaurika da kuma limamai su yi ƙoƙari su rinka karɓar matsalolin aure suna ba da shawarwari domin a gyara.
Abubakar.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala na da Hajiya Aisha da sauran baki, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai.
To, Ni a nawa harsashen su nake ina tunanin wani abin ni sai ni nake sai an duba abubuwa guda uku.
Wa yake magana ba ka sunan ka ba?
Na farko iyaye, na farko malamai, na uku kuma su waɗanda ake abin dan su da ake yin magana don su. Saboda ka gani ka duba a yanzu da ilimin zamani da ake yi na wayewa da kuma ilimin addini, yawanci an fi ƙoƙarin a yi suna a kai, ba wai a nemi kwarewar ba.
Na.
To saboda haka ni gani nake ka kamar irin wannan makarantu da za a fito da su na koyar da wannan zamantakewar.
Haka.
Wallahi gani nake kwali, neman kwali ya fi neman kwarewa yanzu. Saboda in ka duba a tsarin ko da a primary akwai tsarin iyali da ake yi irin na monogamy marriage da polygamy marriage. Za a ga duk yanzu in ka tambayi yara tun suna ƙanana ma sun wani abin addini, ka ga ba al'ada ta samu gaba dai wannan, amma kuma yaro sun ya taso da sanin cewa tsarin iyali. To kaga tun a farko babu wannan. Na farko za a ga ko a tsarin koyarwa na yanzu, wallahi waɗanda ake ɗiba don kwali su suka fi yawa akan waɗanda suke da cancanta ta san ra'ayin koyarwa, suna da qualification na su yi wannan aikin. Saboda haka in aka ce za a yi wannan tsarin, to in kasance an samu waɗanda suke da ra'ayi, sannan kuma an yi interview ɗin su cewar sun cancanta da ɗebe su su yi wannan aikin. Abu na biyu kuma sai iyaye kuma na farko shi ne in aka ce za a yi wannan abun guda ɗaya shi ne mu za wani abu muka bari guda ɗaya duk muke shan wahala a wannan abubuwan. Al'adar mu mai kyau ce wallahi, duk wani yare da ka sani da wata kabila tana ɗauka al'adar mu ta muke zauna lafiya. Mu ko mun je mun ɗauko ta waɗanda ba za mu iya ba. Duk da za mu ajiye al'adun kowa mu zo mu tafi da tamu, wallahi har da larabi ina sha'awar al'adar mu. Za ka ga al'adar mu ce take cin karo da addini ko take mai kyau. Saboda haka da abin da ka gani al'adar mu ba ma takurawa, za ka ga abu ne muke yin sa mai kyau muke ɗorawa akan tsari. To saboda haka nake ganin in aka sa al'adar mu muka dawo da al'adar mu ta komai rashin takurawa kai, ganin girman iyaye da surukai da kowa da kowa, ganin girman mace, ka san mace ma wace ce ita kafin ka aure ta, ba wai za ka auren mare don sha'awa ko don wani abu. Ka ga zamantakewa za ta yi daɗi. Abu na biyu kuma su iyaye su sani cewa wanda kuka ba ƴarku to shi ma ɗanku ne.
Haka.
To, mun gode ƙwarai da gaske, mai fasinsa kuma ya sauka.
Baka gama sunan ka ko ya sauka.
Akwai Fatima Usman Abbas ta ce ta nemi na fatan alkhairi, kuma akwai wato wa'annan cibiyoyi da dama da dama a nan jihar Kano. Amma dai abin da nake so in nuna masa shine a bawa mutuntaka da mutunci muhimmanci, a koyar da wato yadda mace za ta yi abin da ya kamata. Amma mafi yawanci ana koya gwalangwaso, sai ka rasa ma me ake so a ɗauka da wannan gwalangwaso. Shi ma Musa Gambo ya ce ya mana fatan alkhairi, kuma su ma wato da suke jihar Yobe suna fatan Allah ya kawo musu irin wannan makarantu na zamantakewa domin suna buƙatar sa. Jabir A. Bichi ya ce ne manyan baƙi barka da zuwa. Gaskiya kam a shekarun baya in muka lura za mu ga zamantakewar mu tana da daraja. Iyaye mata suna yin abin da ya kamata, maza kuma na yin abin da ya kamata. Ya kamata dai kowa ya yi daidai, kuma kowa ya kamata ya sani. To, akwai wanda yake akan layin waya?
Abubakar, akwai wani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Labara ne mai tunan da ko da hawaye.
Na?
Da ce sunana Labara ne mai tunan da ko da hawaye.
To mu je, muna jinka.
To alhamdulillah, a farkon faɗi kai ta manyan baki barka da zuwa.
Masha Allah.
Kuma ni tambaye da nake ne a gare ki.
Lamara na layin naka kamar yana ɗaɗɗaukewa ko?
Ya ɗaukewa. Shi Ibrahim na Begu cewa wai akwai wasu a kira da Allah ga wasu wato platforms ko kuma dandali-dandali na sada zumunci da suke nuna wa mata da mazan cewa babu wani abu a cikin aure banda tashin hankali da rashin jin kai da wahala.
Ya wato. Da wahala.
Yawanci soyayya kawai a waje ne, idan aka yi ta iyaka kenan. To, a gurguje za ki ci wani abu.
Wannan ba da.
To, a gurguje kuma shawara da zan daɗa bayarwa, ya kamata a ce kamar yadda ake tsarin nan na Muminat ko Ummahat, idan aka gama zangon karatu na uku shi ma a shigar da wannan tsarin ciki, a riƙa koyawa 'yan mata da matasa a wannan batu da muka tattauna a kai, shi ma ya kamata a shigar da shi cikin tsarin.
Eh.
To,
Wanda in ana yi yau da gobe insha Allah za a samu mafita insha Allah.
za a samu mafita? To Allah ya sa. To akwai Usman Hassan ya ce to wannan fanni ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ine mana fatan alkhairi. Tabbas mu sani idan gidan aure ya gyaru to duka tarbiyya za ta tafi daidai. Sheikh Nazir Jibril Ɗanrimi Ya ce wannan abu ne mai kyau kuma Ubangiji Allah ya taimaka, ina tare da ku. Idan akwai wanda yake akan layi, mutum ɗaya shine waya ta ƙarshe, sai mu ɗauka sai kuma mu naɗe tamar mashirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salam wa rahmatullah.
Suna na Labara ne mai kuɗin tsami a ƙofar nan.
Yawwa, ɗazu layin ka ya ƙi kyau.
Aure ne ke.
Muna jin ka Labara.
To yawa, hakika gaskiya ni abin da nake so na ƙara ba da shawarwari dangane da harkoki na zamantakewa na gidan aure.
Na'am.
Yanzu ne isa misali ba a samun irin ɗan haɗaka haɗin gwiwa tsakanin shi kansa mai gida ko kuma da ita kanta uwar gida domin magance irin waɗannan ƙalubalen. Za a ga wasu lokutan sau da dama idan an riga an yi auren irin.
To, wai ta ta ƙara katsewa, ina ganin a gurguje malam da ni zaka rufe mana shirin.
Network ɗin ya sa.
To, babban abu shine daɗa jan hankali ga su hukumomi ɗin. Ya kamata su zo su yi ruwa su yi tsaki cikin lamarin nan. Yanzu kamar yadda malama take faɗa game da sha'aninnukan makarantu, in ga yanzu duk mutum magana IRK, Arabic ɗin nan, duk wani abu ne da ya zama to optional. Idan ka ga dama ka yi, ba ga dama saboda haka an ce babu shi. A baya da akwai tarurruka na ƙungiyar ɗalibai waɗanda ake da su kamar MSS ko wanda yake ana ɗan shirya wasu abubuwa da gayyatar malamai wanda za a zo a gabatar musu da wasu abubuwa waɗanda yake masu fa'ida da amfani, su yi tambayoyi a ba su amsoshi. Haka kuma makarantun ma na sakandare da suna gayyatar malamai kamar yadda na sani jifa-jifa.
Musamman na kwana a weekend.
Yawwa, ƙwarai da gaske, dan ni kaina akwai waɗanda sun gaggayyace na hakan nan. To kin ga duk irin waɗannan a ce a dawo da irin wannan tsarin domin me? Domin a sake gina al'umma din. Iyaye kuma lalle su lura da haƙƙin da Allah ya dora musu. Kar su ci gaba da sakaci domin me? Su kalli bayan su. Akwai jikoki ba suna nan tafi. Yanzu yawaita zaura nan ko maganganu da ake yi kullum, wannan ta je ta dawo gobe, wannan ta je ta dawo, to ya suke tsammanin gaba? Lamarin zai daɗa wargajewa kuma ya sake lalacewa. Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
To amin amin. Dole nan za mu gitse shirin, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Ali Dan Abba, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malama Adamu Ba Kawo, muna godiya. Madadin dukkaninsu da abokin aiki na
Bala Nasir, jama'a salamu alaikum.
wanda ya sada mu da ku Abubakar Musa Labaran, kuma ina karata da muku cewa za ku iya sauraron wannan shiri na duniyar mu a yau a dandalin mu na wato website a freedomradionig.com ko kuma a wato YouTube a Freedom Radio Nigeria. Madadin wanda suka shirya wannan shiri, Malam Ado Sa'idu Warawa, injiniya Aldala da Alfa Laki. Aishar Bello Mahmud nake muku fatan alkhairi, kasance lafiya.
A baya.